Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku tsokaci ko ‘yar tattaunawa game da rikicin da ya faru tsakanin Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala da kuma Sufaye 'yan ɗariƙa a Jami'ar Bayero ta Kano, wato BUK kenan, a sakamakon wani da 'yan Izala suka gayyato daga wai Amerika ya zo zai gabatar da program a masallaci, kuma ya zo a daidai lokacin da 'yan ɗariƙa su kuma suke gabatar da wazifa a wannan lokaci, wanda an gama sun ana a daidai wannan lokacin su 'yan Izala ba su nemi amincewar 'yan ɗariƙa ba a game da wannan program ɗin da za su yi, duba da a daidai wannan lokacin suke gabatar da uzurinsu na ibada na wazifa, wanda wannan ya sa su 'yan ɗariƙa suka ga cewa yaya za a yi haka kawai su zo su ce za su gabatar da program kuma alhalin lokacin da suke gudanar da wazifa ne kuma ba su gaya musu ba. Wannan da haka magana ta tashi, su kuma suka ga cewa lallai ko da ba su gaya musu ba dai za su gabatar da abinsu a haka dai sa'insa ta shiga tsakani, wanda kuma da sa'insa ta shiga tsakani magana ta kai ga hukumar makaranta, kuma wai aka ce an hana 'yan ɗariƙa su gudanar da harkokinsu na wazifa da su maulidi da zikiri da suke yi a makaranta, sakamakon ƙarar da su Wahabiyawa suka je suka kai a wannan ga hukumar makaranta. Ba a kirawo wancan ɓangaren an ji ta bakinsu ba. Wannan abu magana ta gaskiya bai dace ba, ba daidai ba ne ba. Makarantar BUK za mu iya cewa ko ba komai za a iya danganta ta da mallakin 'yan ɗariƙa. Don 'yan Izala zuwa suka yi suka sami 'yan ɗariƙa a makaranta. Tun tale-tale ake wazifa da zikiri da maulidi a BUK. Hasali ma shi kansa Bayaran da aka danganta makarantar da shi ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, wanda kuma makarantar nan a cikin garin Kano take, kuma kowa ya san garin Kano yacce take da ɗariƙa. Wahabiyawa suwa suka yi suka samu mutane, suka samu 'yan ɗariƙa a garin Kano. Amma za a yi musu haka, duk da dai yanzu magana tana ƙoƙarin lafawa. In ma aka tafi a haka abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Amma insha Allahu yanzu ga ɗaya daga cikin matasan malamai, in Allah ya yi dai zai yi fashin baƙi akan wannan abu da ya faru. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الخاتم مدى الكون أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل السر السر صاحب الفيلة صاحب شريعة الكتب الأغواس براس القلوب أبو إسحاق باي إبراهيم نياس. ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه صاحب الصلاة في الظاهر والباطن أبو القاسم مركز فرج محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: انظر رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمال كل يوصف. أما بعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya zuwa ga hadaran Allah mai girma da ɗaukaka da hadaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi wal abdulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Masu kallon mu da masu saurare, idan sun ga title ɗin karatunmu shine rigimar rikicin da ke faruwa a Kano tsakanin sufaye Da 'yan ƙungiya Wahabiyawa, ko mu ce 'yan Izala, duka sunansu ne, a kan wazifa, saboda rashin mutunci da wulaƙanci da raini. Kasan duk duniya ba 'yan rainin wayo irin 'yan ƙungiya, babu shi, babu. Duk duniya babu marasa kunya kuma da rainin hankali a duniya irin Wahabiyawa, babu su, babu. Yanzu dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda rashin adalci irin na shugabannin jami'a din da kuma rashin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, kuna da schedules na makaranta, kuna da tsare-tsare, dukkan kowanne suna da time da suke yin abubuwan programs su. Kwatsam kawai, kwatsam, saboda rashin adalci na shi vice chancellor din na Bayero University, muna kiransa wallahi ya gyara. Idan ba haka ba, wallahi sai ya yi mummunan cikawa. Allah, wallahi tallahi, idan ya ci mutuncin sufaye ya hana su zikiri, to ya sani umarnin Allah da manzala sallama ya hana. Saboda Qur'ani ya ce, manzala sallama ya ce, inna ju'ilal masajidu lizikri was salah. An sanya masallaci don zikiri da sallah, zikiri da sallah. Kuma abin da sufaye suke yi kenan, abin da sufaye suke yi kenan a cikin masallacin, wazifa da zikirin juma'a. Kuma su suna da lokacin da za su yi hiransu na Wahabiyawa, suna da shi lokacin da su yi wa'azinsu da shi su duka suna da shi. Mu lokacinmu kawai shine yaya za a yi mu yi wazifa da kuma faɗakar wanda ya kamata a yi, iya wannan. Amma waɗannan mutane, saboda rashin tsoron Allah, suka ɗauko za su yi baƙo, sun yi baƙo kuma sun kawo shi masallacin ba sanarwa sufaye, kuma lokacin wa'azin sufaye ne, a lokacin da sufaye, Sufi movement suke a wazifa ne bayan la'asar. Amma saboda rashin adalci da rashin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, sai gashi sun zo lokacin suka tashi suna sanarwa cewa za a yi kaza a yanzu. Amma sufaye da yake mutanen Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ba komai, ba su tada hankali ba. Sai da ya tashi na sanarwa sai ke cewa, to ya ba a sai wanda daga ciki aka ce ya tashi sai ya miƙe yake cewa, me yasa ba a sanar da mu ba? Ai sai a sanar da mu, sai mu san yadda za mu shi dole ɗin abin da za mu. Kawai Wahabiya wannan sai suka hau kansa, aka ce, kamar yadda na gani a wasu shafuffuka da kuma tuntuɓan da ne wasu 'yan uwa akan mas'alar, wasu na cewa a fita da shi, wasu na cewa a dake shi, har aka ture masa hula. Suka zo har aka yi wazifa, an fara wazifa kenan, suka zo suka tada hayaniya a gurin, suka naɗa kyallan, suka tayar da rigima. Su kuma muƙaddaman gurin sai suka hana, suka ce ku ƙyale su don gudun magana, saboda mu abin da aka larta da mu a kai, la taqtulu abadan wala tadribu abadan fasbiru annakum sabaru. Kar ku faɗa da kowa, kar ku dake kowa, ku yi haƙuri. Abinda aka hore ku haƙuri, inji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma Allah ya gaya mana Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya tare da masu haƙuri, Allah ya tare da masu haƙuri. Aka yi haƙurin haka, amma da rashin mutunci suka tashi suka je suka samu su hukumar makaranta ɗin na Bayero University na Kano, suka ce wai ga sufaye suna tada hankali, suna ta hayaniya, suna da hayaniya a masallaci. Shi kuma shi vice chancellor ɗin, abin mamaki, kai a matsayin ka har ka kai matsayin professor, an baka wannan kujera ɗin, baka da hankali ne? Ko a boko baka san idan an ce ga two fighting ya kamata a kawo su kowanne a zauna da shi ba ne? Sai kawai ka yanke hukunci akan mutane ɗaya, ka ce wai an dakatar da karatunsu gaba ɗaya, sun an dakatar da movement ɗin Sufi movement gaba ɗaya a masallacin, sai a yi bincike. Ai ba haka ake yi ba. Abinda Qur'ani ya faɗa shine, ya allazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Idan wani fasiki ya kawo maka magana, kamar yanzu fasikan Wahabiya wannan da na Bayero University da suka kawo maka wannan maganan, abin da zaka yi, sai ka yi adalci, sai ka yi bincike, ka yi bincike. In ba haka ba, za ka zo ka yi nadaman irin hukuncin da kai, in ji Ƙur'ani. Allah kuma har yanzu ya faɗa Ƙur'ana cewa wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan nasiha nake gabatarwa zuwa ga wannan vice chancellor din da sauran dukkan wa'anda suke irin wa'annan hukuncin ba tare da ilimi ba. Wannan to wani irin result aka baka kenan? Ko kuma cikin biyu ne, ko yayi aiki wa ƙungiyar Izala, Wahabiyya da Salafiya, kawai shi ya kai shi yayi aiki wannan saboda dama yana jin haushin sufaye, ba yanda ya iya da su kawai. Saboda haka an samu ƙofa, masharanta sun kawo sharri, sai ya hau daram kai ya zauna. Why this thing is happening in universities? Me yasa wannan abu yake faruwa a yawancin university na Najeriya? Me yasa? Kwanan nan ba a wuce ba a daɗe ba ake ta rikici a ABU Zaria akan wannan matsalan tsakanin musulmi da Wahabiyawa. Me yasa? Why this thing is happening? Me ne da mun? Saboda sufaye, inda ku tashi, ku tashi, ku tashi kala biyu: ku tsaya da addu'a, kuma ku zuba 'ya'yanku a cikin jami'o'in nan su yi karatun bokon, su zama su ma suna da abin cewa. Saboda yanzu a cikin jami'o'i lasiya ma na Najeriya, mafi yawan lecturers ɗin, mafi yawa a cikin musulmi, kashi 100, 60 Wahabiyawa ne, 60 Wahabiyawa ne. Wannan shine gaskiya. Ko kuma mu ce 40 Wahabiyawa ne, 30 sufaye ne, 20 ɗin da ya rage, wallahi tallahi, ko 30 da ya rage musulmi ne, ba ruwansu, su ba 'yan ɓangare ba ne, amma kuma sun fi karkata da Wahabiyawa. Me yasa wannan abin yake faruwa a jami'o'i? Yanzu kuna nufin in kun hana wazifa a jami'a, za ku hana a sauran zawiyoyi ne? Makaranta ce fa. Yaran nan duk da ka gani, duk yaran da gani a jami'a ya je karatu ne. Kaga ba za su bar ɗariƙa saboda jami'a ba. Kowa da gidansu ya zo ɗariƙarsa ce. Ba ka isa ka hana su ɗariƙa ba. In ka hana su wazifa a masallacin jami'a, makaranta, to za ka cire musu san Annabi sallallahu a cikin zuciyarsu ne? Za ka cire musu kishin ɗariƙa da san ɗariƙa a cikin zuciyarsu ne? Wannan wani irin bala'i ne, rashin adalci irin na Wahabiya wannan. An ce Nigeria free religion ne, kana da ikon kai duk addinin da kaga ka yarda da shi. Me yasa to ake hana yan ɗariƙa movement ɗinsu mafi yawa, Timsan, ake hana su a yawancin makarantu a Najeriya? Me yasa? Wannan wani irin bala'i ne Wahabiyawa suke neman mutane da shi? Su shikenan kullum Wahabiyawa ba za zauna lafiya da musulmi ba? Ku ba za a yi zaman lafiya da ku ba kenan kullum Wahabism? Ku yi addinin ku, ba wanda yana ku yin ƙungiya. To ku yi mana, mu ma ku bari yaran mu su yi nasu. Dole sai wani ya yarda da naka ne? Me yasa ba ku da adalci ne? Me yasa? To ina kira zuwa ga shi muƙaddamin wannan guri na masallacin Bayero University din, na wannan jami'a din. Na ga takardun da suka fitar, an turo mun da shi guda biyu, akwai na Turanci, akwai na Hausa, duka na karanta su. To abin da nake son in kira jawo hankalin ku shi, na farko dai kar ku tada hankali, tunda da hadafin su ku tada hankali, kamar da kuka faɗa, kar a tada hankali. Amma kuma abin da muke so shine, idan kuka zura ido kuna jiran sai an neme ku, to wallahi tallahi sun hana ku kenan, sun dakatar da kenan. Kaga yadda na ABU Zaria ya zama shiriri ta shiririta, wasa gaske. To wallahi tallahi kuma yau kai wasa shikenan.
Ai mafi yawa suna aiki ne wa ƙungiya, ba aiki suke wa musulunci ba. Mafi yawan lecturerin ba aiki suke wa musulunci ba, aiki suke wa ƙungiya. Ƙungiya suke wa aiki, ba addinin musulunci ba. Saboda muna kiransa, ko musulmi ne ko ba musulmi ne, to ya kira ya bincike tukuna. Kai inda ba musulmi ne, wallahi tallahi sai ya bincike. Amma daga gani bawahabi ne, kana jin haka bawahabi ne ko dan san duniya. Wannan wani rashin adalci ne. Saboda ka sufaye, ku tashi ku zuba yaranku a makarantun nan ko ta ina. Yara a yi ƙoƙari, akwai masu hanya, muna da manya, a sama ma mutanenmu aiki a jami'o'i, a manya-manya ma'aikatan gwamnati. Yanzu a nan Abuja wani irin fama ne ba ma yi da su. Suna ganin an fara foundation ɗin wani masallaci, to za su je su fara kama kafa, da su karɓi masallacin, suna son wannan masallacin, suna son wannan masallacin. Ba za mu zuba ido mu gani ba. Wanda alhamdulillah jiya aka kira ni a masallacin da ke Command, wanda kwanaki aka yi abubuwa a kansa, wanda har wannan ɗan mutanen Gomben nan wanda ya zaƙe a rashin mutunci, a zagin malamai, a azumin da ya wuce na bara an buɗe masallacin gidan sarki na Mississippi na Maitama, wanda masallacin asalin masallacin a ƙofar gidan sarki ne. Wani malami ne Shuwa Arab, almajirin Sharu Ibrahim Sale, shi ne limamin masallacin. Dr. Bashir Sheikh Tahir radiyallahu anhu shi ne yake tafsiri a masallacin. Daga ƙarshe ya zo ya sawo ya turo a malam wannan Malam Baffa ne, ba Malam Baffa ba, na manta dai a cikin yaran Shehu wanne ne ya dawo yake yi a wurin, kuma Shehu Ɗahiru ne ya buɗe wazifa a gurin. To amma saboda sakacin mutanenmu da saka sako, ana ta sako sako da abin, ana ta sako sako da shi, ana sako sako da shi, har ya zo wasu abubuwa da yawa aka daina yi a masallacin. Aka zo aka dawo da masallacin a Command, aka gina masallacin. Bayan an gina, wanda daga cikin ministoci a nan Abuja, ɗan Maiduguri ne, wanda ya sponsor ɗin Jafarin Kano, ya ba da kaso mai yawa, amma ya ce da sharaɗin cewa shi zai kawo liman. Aka ce ba komai. Su yaran sarki ba san me hadafinsa ba, ashe ƙungiya yake so ya kawo ciki. Daga ƙarshe aka zo aka gama masallaci, aka ce to za a taso daga gidan sarki a dawo nan, saboda rashin adalcin Wahabiyawa. Da aka dawo saboda siyasa, ana dawowa sai aka ce aka canza ladan. Tunda an ce wancan tsohon masallaci ne aka kaura aka dawo nan, ai za a ci gaba da yadda ake yi ne. Sai aka cire ladan ne, aka canza shi, aka canza liman, aka ce da su dinga karɓa karɓa. Na bi process akan malamin ya da mu zauna da shi in wayar masa da kai, na iya abin da zan iya yi. Da ƙarshe dai shi ma aka zo an fi ƙarfinsa a gurin masallacin. Daga ƙarshe aka ba wa shugaban ƙungiya, shi ne ya kawo limami. Sai aka turo sakatare nasu na ƙungiya, tunda yanzu kasan sun dawo Abuja dukansu. Sai aka ɗauko sakataren ƙungiyar, wai zai zo ya yi wa'azi na kwana 3 na mata a masallaci. Na ce shikenan. Na yi ƙoƙarin cewa to ya za a buɗe wazifa, wanda ƴan uwa da yawa mun magana su, sai dai Junaidu Bauchi, Imam Junaid, Sheikh Nasir Ado, ambassador, peace ambassador, global peace ambassador, da Zakin Faida Sheikh Abdul Fathi Sani Atijani, da Sheikh Malam Hafiz Kwantagora. Duka dai wa'annan mun tattauna da su akan wannan masailin da yawa, har aka yi dai ga manya wanda ba sai na faɗi sunansu ba saboda wasu dalilai. Daga ƙarshe muka ce to a ci gaba da addu'a. To yanzu a shekaran jiya ina dawowa daga Bwari Area Council, sai ga kira, A kira aka ce mun to an kori limamin Wahabiya wannan, an naɗa wannan limamin Shuwa Arab ɗin a masallacin yanzu haka saboda ya ci kuɗi. Su ya alamuna zahiran min alhajji duniya, da za a samu kuɗi sun sani. Saboda haka wallahi tallahi saƙona shine sufaye mu farka. La siyama 'yan ɗariƙar Tijaniya, a farka, a dawo cikin hayyaci. Kar mu shagala da wasu abubuwa muna barin vacancies namu. Ƙungiya tana da mission ɗinta. Wannan yin shirun da kuke ta yaɗa cewa a dakata, a daina, kaga yanzu a daina yi kenan sai har an neme ku. Su kuma ƙungiya ai daman hadafin su ku daina yi ne, su kuma za su yi ƙoƙarin hura wuta dan a samu a dakatar kwata-kwata, a hana ku yin wazifan a gurin. Saboda ku bi ƙafa, ku bi ƙafa, ku bi ƙafa, ina kira zuwa gare ku, bi ƙafa. Ba a zama a ƙyale mutanen nan, ba a ƙyale su. Idan suka kusa ku kutsa, duk inda suka shiga ku shiga gaba da wurin. Matsala ne kawai na abu biyu: evidence sai kyautatawa. Wani abu ne, Najeriya ce yau, Najeriya ne, me ne a ciki? Sa'an nan kirana na biyu shine zuwa ga manyanmu, lecturori, professors, doktoci. Me yasa ne ba kwa kishin ɗariƙa a jami'a? Why? What's the problem? Me yasa ba kwa taimakon yaran nan a jami'a? Sai dai kawai ku zo ku baza babban riga a gurin maulidi, ku je ana doctor wane, professor wane, ka zo kana karanta mutane wani tatsuniya ma. Me yasa ba a kishin yaran mu? Yaran mu ku taimake su, abin da suke so ko a gurin ku kenan. Amma babu dalili. Mu muna ƙoƙarin difa'i a duniya, ko kuma gashi kun samu karɓuwa a gwamnati, kuna lecturers, amma babu abin da kuke ma ɗariƙa. Sai dai ku ce a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a kawai, Allah zai yi, Allah zai yi, Allah zai yi, Allah zai yi ne. Manzon sallama ya fita yaƙi, Allah zai yi, duka Allah ne zai yi. Amma wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, haka Qur'ani ya faɗa. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, inji Qur'ani. Kawai sai ku kwanta ku ce Allah zai yi. To ka kwanta a gida ka bar lecture ɗin mana, ka ci abincin mu gani. Kar a mana wasa da hankali, a daina mana wannan abun, ba ma so. Wallahi ba ma jin daɗin abin da lecturers ɗinmu na jami'a suke yi. You are feeling pitied about what you're doing, which is very bad. Bai yi ba. Saboda ku tashi ku kutsa. Tunda kun san Allah zai yi, to ku kutsa ɗin. Idan kuna tsoron a cire ku a kujerar ne, ku tsaye ku bari, Allah zai tsare ku, ba za a cire ku ba. In a kwanan tuwonka ne za ka tashi ka yi ƙoƙari, amma a gurin kare ɗariƙar Tijjaniya da Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ɗariƙar Manzala sallama, shine zaka ce wai ai a bari kawai a ci gaba da addu'a, Allah zai mana aiki, eh, Allah zai ƙarshen su. Manzala sallama kwanciya yi, Shehu Ibrahim kwanciya yi a gida, Shehu Tijjani kwanciya yi, ɗariƙar ta kawo gurinka? Kana ci da ɗariƙa ta maka riga ta maka wando, kuma kai ba za ka iya tashi ka tsaya ba, ka yi aiki ka kare mutuncin ɗariƙa da martabar ɗariƙar Tijjaniya, kuma kana da dama. Akwai wani almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, malami ne, wata rana yana magana akan ɗariƙar, yana zaune, wani maƙiyin Shehu Tijjani yana zagin Shehu Tijjani. Yana ji, yana da ilimi, yana da karatun da zai iya difa'i ya tare wannan abin. Bai ce komai ba. Da bai ce komai ba, a cikin mafarkinsa ya ga Shehu Tijjani. Da ya ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Ya ce, yanzu kana zaune kana ji, kana da abin da za ka iya tarewa, kana ji ana ɓata ni, ana zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma ka gagara yin komai a kai. Ya sha azaba.
Bai ji daɗi ba a wannan lokacin. Saboda haka ina kira zuwa gare ku, lalle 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 ku tashi ku yi aiki, iya aikin da za ku wa Shehu Tijjani kenan. Babu abin da za ku ƙari Shehu Tijjani da shi, babu abin da za ku ƙari Sayyidina Rasul sallama da shi. Amma yanzu kuna musulmi, malamai, kuna da ta cewa a ƙasan nan, amma kuna kallo sai dai kawai yara su rubuta takarda. Yan uwa, Allah ya saka muku khairi, kun yi ƙoƙari gaskiya da kuka yi haƙuri. Amma fa su wahabism yan iska ne da suka taso suna wani rashin hankalin, da kun daki ɗaya kuka mai shegen duka, ku kama shege ku tafi da shi gurin hukumar makaranta, ku ce gashi nan ya zo ya tayar muku da hankali. Amma kun bari kun zauna kuna jira wai to su sun riga ku kai ƙaran, kuma ku ne da laifi kenan. Ita hukuma za ta duba waye zo gurinta, waye neme ta. Kun zo kun zauna kawai kuna jira a kira ku. What are you thinking about? Me ne damuwan ku ne? Wai me damuwan ya'yan dariƙa ne? What's wrong with you ne? Duk tunda ba ku yi dukan ba, ba laifi. Amma wallahi da kun bashi kashi, kuka ba mu wani kashi, kuka kama dan iska kuka wuce da shi, kuka kai shi gurin hukumar makaranta, ga abin da ke faru, ga abin da ya zo yana tayar muku da hankali, wallahi tallahi gobe ba sake ba. Ba su da kunya ai. Wani lokaci sai an zo musu da launin ma'i launu ina'i. Amma tunda kun iya haƙuri, Allah ya saka muku da khairi, haka ake so. Da kuka yi haƙuri din, daman shi a Qur'ani ya faɗa na cewa fa in utu fa iza aqabtum fa aqimu ma uqitum bihi wala in sabartum fa khairul lisabirin. In an taba ku, in za ku yi haƙuri, ku yi haƙuri daidai abin da za ku iya. In ba za ku yi haƙuri ba, to ku rama daidai abin da aka muku. In ba za in ku kuma kuka yi haƙuri yafi alkhairi. To wannan haƙuri da kuka yi yafi alkhairi, amma kuma ya cutar da ɗariƙa. Abin da kuma zai cutar da ɗariƙa ya nuna cewa ɗariƙa ta yi kasa, wannan haƙurin bai yi amfani ba. Saboda ban ce ku daki kowa ba, amma dai lalle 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 ku ɗauki mataki na hukuma. Kuma ai kuna da baki, kuma 'yan makarantar ne, yadda suke da 'yanci Wahabiyawa su yi abin da suka ga dama a makaranta a Bayero University, kuma kuna da 'yanci ku yi abin da kuka ga dama a Bayero University. Ba na Wahabiyawa ba ne, na gwamnatin Najeriya ne. Saboda babu wani ba wahabiye da yake da iko a Najeriya ya taka sufi sufi kuma ya yi shiru ya ƙyale shi, bai shi ma bai ɗauki mataki na hukuma ba. Babu shi, babu wannan dokar a Najeriya. Saboda ba za mu zuba ido ba. Dole mu wayarwa da yaranmu da kai, dole mu wayarwa mutanenmu da kai, saboda da yawa wasu mutanenmu wallahi ba su da wayewan ne, ba su gane wannan abin illa ba ne. Sai a ce a yi haƙuri, Allah zai yi aiki. Ba wannan kyalewan shi yasa wahabiyanci ta yi ƙarfi ba, har take jijjiga mutane a wasu gurare inda suka fi yawa. Ni yanzu ba wahabiya ko giyan wake ya sha ya isa ya tunkare ne zai taka ni. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, shukran la fakhran, na rantsa zatin Allah, idan na yi sallah a masallacin wahabiyawa, wallahi kowa in ya jiyo kallon sa ake, kowa aziza sai sun tsaya, sai na fita. Saboda an yi sallah ba na taɓa yi, wallahi tallahi sallah ne a wani masallaci a Barkin Ladi lokacin COVID-19. Sallah kawai ne, ba a fita, yana kofan gida ne haka. Masallacin Wahabiyawa su ne suke da masallacin a wurin, an haɗa ne na jama'atu ne, amma su suka fi yawa a gurin, sai zama da suna jagoranta. Sallah kawai ne, ina idar da sallah, wallahi tallahi kafin awa ɗaya sun tafi fadan sarki. Wai ai malam Zaki ya zo ya sallah a masallacin mu, zai ƙwace mana masallaci daga sallah. Eh, ai malam Zaki ya mana masalla a masallaci, kuma mun sani in ya ci gaba da sallah a wurin zai fara salatul fati, daga ƙarshe zai buɗe wazifa a gurin, daga ƙarshe zai ƙwace mana masallaci. Baran ƙwace mu ce dai ƙarshe dai aka je fadar sarki, a kira malami wanda daga cikin malamai da aka gaya masa, to gashi gashi abin da ke faruwa, a nemo ni. Yace a inni ne ba sai an nemo ni ba, kawai zai mu magana cewa karin ƙwace mai yin izala masallaci. Saboda kar ka zama kana tsoron su, su ba su da kunya, idan su waje-waje ne, kai ma ka fito musu yadda suka fito, ka fito haka nan. Amma ka yi da ilimi, ka yi da ilimi, ka yi da ilimi. Lokacin rigimar mu da shugaba na ƙasa, ina ce da aka je fadan sarki, kowa ga malamai nan da rawani, kowa ya sha rawani, aka ce kai Malam Awul Zaki, me yasa ka ce wa na ƙasa kaza? Sai na ce ranka ya daɗe, ai malamai ne nan. Ya ce eh. Na ce to ranka ya daɗe, su kawo aya ko hadisi, abinda na faɗa ba haka ba ne.
Sai kowa ya haka, kowa sunkuyi da kai. Wai a'a, ai ya girme ka. Ce na yadda wallahi ya girme ni, amma bai girmi karatuna ba. In ya girme ni, ya girmi karatuna ne? Saboda haka kar ku bari Wahabiya su dinga taka ku yadda suka ga dama. Mugayen matsorata ne, farne fararen kuraye ne. Ku dai kar ku yi faɗa, kar ku yi dambe. Suna takalan ku, ku kama 'yan banza ku kai ma hukuma. Duk da hukuma muna samun matsaloli da hukuman, cewa hukuma sun fi goyon bayan Wahabiyawa mafi yawa, saboda mafi yawan mahukunta da 'yan sanda da DSS na Najeriya, mafi yawan Wahabiyawan cikinsu suna aiki wa Wahabiyanci ne, ba suna aiki wa al'umman Najeriya ba ne. Wallahi tallahi mu mun sani. Ni lokacin da aka tura mun DSS, ai duka Wahabiyawa aka tura mun, ko wanda yake ha, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, a zuba yaran mu, mu zuba yaran mu a police, mu zuba su a soja, mu zuba su a DSS, mu zuba su a dukkan wani hukuma, mu sa yaran mu. Su yaran mu na 'yan ɗarika za su yi wa kowa adalci ne, su kuma 'yan Wahabiyawa 'yan ƙungiya za su yi wa ƙungiyansu aiki ne. Idan yaran mu suna da yawa, ba za su iya yin wannan aiki wa ƙungiyan ba. Kawai shikenan, mu kashe wannan wutar fitilan da ta kunno. Amma kana ganin a yanzu haka a jami'a ma wai Wahabiyawa sun kai lokacin da suke haɗa makircin da za a hana wazifa da zikirin Juma'a. Kuma ana kallo wai sai a ce wai kuna jiran a kira ku, kuna jiran a kira ku. Hauka, kuna hauka ne? Da Allah ku tashi ku je ku rubuta takarda ku kai wa hukuma makaranta, a zo a zauna a yi magana. Kowa na da hujja ai, kowa na da evidence ɗinsa, kowa ya nemo ga ai akwai do komai lalacewa a masallacin nan sai an samu mutumin Allah da Annabi Muhammadu wanda zai faɗi gaskiyar abin da ya faru, wanda ba ɗan ƙungiya bane, ba Wahabiya bane, ba ɗan Izala bane, ba ɗan Salafiya bane, ba ɗan ɗariƙan Tijaniya bane, ba Ƙadire bane, shi kawai ordinary musulmi ne zai faɗi gaskiyar abin da ya faru. Wallahi sai an samu. Amma kawai da ku zo ku zauna wai har da fito da wata takarda, karata da hankali, wasu jita-jita. Mun ji ko mai ka bar maganar jita-jita akan makalla. In babu ido me, babu menene ake cewa da Hausa da yake ba Bahaushe bane ba, babu cibi mai kawo ƙari. Saboda ba wai zama ake a zira ido ba sai an kira ka, a kira ka. An turo takarda, an ce an gaya maka cewa an dakatar da kai, to ranka daɗe, mene? Ka rubuta takarda, ranka daɗe, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, me ya faru aka dakatar da ni? In ka je za su gaya maka ga abin da aka ce kun yi. To ranka daɗe, a kira mu zauna mu da su. You have a right, you are a student. Akwai wanda yake da right ma irin student ne? Saka dole they will consider you. Ai za su yi tsoron kujeran shi, shi vice chancellor zai yi tsoron kujeransa, zai samu gardama. Sannan kuma ku raba tabadeda, wallahi tallahi na ba ku raba tabadeda, ku ɗauki adadin tabadeda 70,000, ko kuma dai ku ɗauki yadda za ku iya, ku ɗauki 11,000, ku karanta tabadeda akan dukkan wanda ya zalunce ku, dukkan wanda zai kawo muku damuwa a cikin makarantar nan. Allah ya maku maganinsa. Wallahi tallahi sai kun ga sakamako. Tun yaushe zai bar kujeran da gudu, wallahi da kafansa zai fita a makarantar ya bar takarda. Ku da kuke da addu'a, ba a ce dan kana da addu'a kuma ka zauna ka bari a taka ka ba, ƙarya ne. Ka fito ka yi magana, ka fito ka shirin right ɗinka. Why? Menene dalili za ku kawo baƙon Bawahabiye ya zo kuma ku ba da lokutan ku mana, bayan magariba zuwa isha shi wannan baƙon ya zo wannan lokacin mana, bayan asuba ya zo mana, bayan azahar ya zo mana, sai lokacin da sufaye suke wazifa? Saboda rainin hankali, saboda ku kun zama wawaye, ba kwa gane abin da ake yi. Kawai sai ana magana cewa mun bar ma Allah, mun bar ma Allah. Manzan Allah sallama, duk kusancin ka da Allah, kai rabin farcen manzan Allah sallama. Manzan sallama fita ya je yaƙi, kuma ya sha fama da munafukai a cikin addinin Musulunci. Iza ja'aka al-munafiqun qalu nashhadu annaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulullah wa yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ha, ba akan munafikai bane da manzon suka kawo suka manzon sallama ƙarya. Annabi sallallahu alaihi musu uzuri, Allah ya saukar da afallahu anka lima azinta lahum ya rasulullah.
Afallahu anka lima adhinta lahum. Kana ina? Manzon sallama ya ce, Allah tabaraka ce ranka ya daɗe, a ruwayan Imam al-Qurtubi da Sahal bin Abdullah Tustari, cewa ya Rasul sallama, ai da baka musu uzuri ba, munafikai ne, da kai bincike ka gane cewa bai munafikai ne, gashi gashi kaza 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 kaza. Wannan manzon Allah sallama kenan. Kai ka zo ka zauna ka ce wai Allah zai maka, Allah zai maka. To ka zauna a gida ka koshi mu gani. Sai abin da ya shafi dariƙa ne ka ce Allah zai maka? Ai Allah ne yake yi, amma kuma Allah ya ce tashin taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai kawai a zauna ana kallon Wahabiyawa suna cin mutuncin mutane a ƙasar nan, a jami'a, yara ƴan uwanku, yara ƴan uwanku suna yara matasa, ko kuna yara matasa. Su ne suka san, okay, ko su, wato su ne, okay, makarantar ya zama nasu ma kenan, bai ma zama na gwamnati ba. Makarantar ya zama su ne da su, abin da suka ga dama shi za a yi kenan. Sa'annan su sun fi ku wayau, da su je su yi sharri, sun iya shige da fice, ku kuna kun zauna kaman an shuka dusa ko? To wallahi tallahi, wallahi tallahi, ku shiga hankalinku ƴan uwa. Ku san haƙƙinku, ku san kuna da haƙƙi a makarantar nan, kuna da iko ku kawo matsalanku, kuma gwamnatin Kano tana da adalci. Gwamnatin Kano suna da adalci, za su warware muku matsalanku, wallahi tallahi. Idan shi wannan vice chancellor ɗin, in dai shi ba wahabiye ne, zai aiki wa wahabiyanci, kuma ku ɗauki carbi, ku ɗauki, na ba ku adadin tabbat yada izini mutlaqan, ku karanta 11,000 adadin huwa. Wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan bai bar wannan harkan zaluncin ba, wallahi tallahi, Allah sai ya bar masa wannan kujerar, na rantsin zatin Allah. Kawai da ku je ku zauna ko kuna da kallon ga ya ƙaharu, ku buga mai ya ƙaharu mana. To ba zama za ku yi ba. Ku yi abu biyu: ku yi addu'a, dukkan wanda zai kawo fitina a wannan makaranta, ya taɓa sufanci, ya taɓa ɗariƙar Tijaniya, ya tayar wa musulmi da hankali. Yanzu mu ba a tayar mana da hankali ba, a ce an hana mutane zikirin Allah, an hana su ambatan Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bunil masjidu lil zikri was sala, an gina masallaci dan zikiri da sallah ne. Sa'annan ku kuma yanzu ku tashi ku ji ku kuna kallon wahabiyawa suna abin da suka ga dama, kuma ku ce wai Allah zai, Allah zai. Sannu ba a yin haka. Allah zai yi, amma kuma ku tashi ku rubuta takarda, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga wannan hukuma makaranta, ga hukumar makaranta. Sa'annan ku yi kofi ku tura wa vice chancellor din, ku yi kofi ku tura wa sauran lecturers ɗin makarantar, dukkan wani office, admin, registrar, duka kowane office ku tuttura musu, ku yi kofi ku tura wannan abin. Sa'annan ku ajiye kofi a gurinku, ku tura ɗaya ga shari'a, abin nan, shari'a law na jihar Kano, saboda a san kuna da wayewa. Sannan police ɗin makarantar ku tura musu, ku ba su kofi ɗaya. In akwai sojoji a makarantar ku ba su kofi ɗaya. Civil defense ne ku ba su kofi ɗaya. Kai, in akwai 'yan banga ku sa ku yi kofi ku ba su, tura masa shi. Ga shi ku ba ku san menene ya faru ba, an dakatar da ku ga zikiri. Idan kun san abin da ya faru, to sai ku rubuta kowanne ku tura, a zaunar da ku, ku zo a zauna ku da su, ba wai ku ce wai muna jira, ana a hankali, muna jira a kira mu, a kira ku. Sannan dan daudu ne kai, a kira ka, kai me? A kira ka maka me? Bayan su hadafin su da rana ɗaya da ba ku yi wazifa a wannan gurin ba, shikenan su burin wahabiyanci sun ci, sun yi nasara. Ai da mun su hana zikirin Allah ne. Ai Qur'ani ya gaya mana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalilan wa idza sami'u dhikra yaquluna innahu lamajnun. Idan sun ji zikiri sai su ce mahaukata ne, mahaukata ne. Ai su ne wa'annan da Allah yake gaya ma a Qur'ani. Amma kawai ku kun zauna kun yi shiru, har da turo da takarda cewa wai a daina bin jita-jita, ana nan muna sauraron dai abin da zai faru, muna jiran a kira mu, a kira ku, a muku me?
Ku kai kanku mana, su ba kai kansu, su suka tada fitina, amma kuma da suke sun fi ku wayau, sun iya sharri. Ka san su ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya, sun san dukkan wani sharrin da za su yi, su yi rayuwar duniya, inda shi su yi makirci, su yi kulle-kulle. Suka wa Sayyidina Rasul sallama, balantana kai. Su mutanen su suka fara tada fitinan nan, su suka zo suka sa lokacin da kuke wazifa, suka ce ga abin da su yi. Ku mutum ɗaya ya tashi yana cewa, ya kuma ba ku sanar da mu ba? In ku sanar da mu shikenan sai mu yi, sai mu ce to shikenan za mu shifting, ko kuma mu yi haƙuri ma kawai. Amma saboda sun raina ku, sun raina ku, ba san darajar ku ba, sun san ku mugayen matsorata ne, ba ku san 'yancin ku ba, kuma ba za ku iya magana ba saboda ku ba ku san magana. Allah, maganar ta kashe ku. Kuma su ɗauke ku su kai ku kuma ƙara, kuma a dakatar da ku again, bayan ku ne da gaskiya, su ne suka sa akan lokacin ku, kuma a dakatar da ku. Kuma kuna ji kuna kallo, har da to takarda cewa a daina yaɗa jita-jita, saboda in ka ji an yi magana ya kamata a bincike tukunna, kaza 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 kaza, muna nan muna dakata, muna jiran a neme mu ne, sa'annan a je a zauna a yi magana. Kun daina wazifa, kun daina wazifa. To ai na rana ɗaya bukatun su ya biya. Wanda duk abin da suke baya ciki, ba wanda yake cikin sunnan manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa, ko ƙwaya ɗaya babu, ko ƙwaya ɗaya. Na faɗa kuma zan sake maimaitawa yau. Na rantsa zatin Allah, tunda aka kafa ƙungiya a Najeriya 1978 ko 1974, wanda aka launcha ta a Rampam Studio a nan Jos, billahi allazi la ilaha illa, babu sunnan Annabi Muhammadu guda da suka kawo. Dangale wando sunnan Annabi ne? Ra'ayi ne. In ka ga dama ka sa jump up, ka sa jump up. Sa liƙabi sunnan Annabi ne? In ka ga dama ka rufe fuskan ki, rufe fuskan ki zama munafika, ki rufe fuskan ki zama munafika, amma ba addini ba ne. Sa safa a sunnan Annabi ne sallama? Wanda manzon sallama yana cewa almar'atu kulluha awratun ma addal wajh wal kaffaini. Fuskar mace da tafin hannunta ba al'aura ba ne. Kin je kin rufe, wai ana maka wai addini. Ƙarya ne wallahi, duk shegiyar ƙarya ce. Wa'azin ƙasa, wa'azin mako mako, duk ƙarya ne. Babu sunnan Annabi a ciki wallahi tallahi, ko ƙwaya, ko gotel, wala gotel, wallahi ko gotel babu. Tun kawai je sha shayinsa kawai ya ƙoshi kawai ya zo ya fara mutane wani magana kaza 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 kaza. Wannan ba haka ba ne, ba haka ba ne. Saboda haka ina ƙara maimaitawa cewa ba shiru ake yi ba. Ku tashi, ku 'yan Najeriya ne, kuna da iko, 'yan gari ne, 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasar Najeriya ne, ku 'yan makaranta ne, kuma a makarantar kuke, a makaranta suke, suna da 'yanci, kuna da 'yanci, ku je ku kai ƙaransu akan me za su kaza, an tayar ga abin da suka maku, kuma an dakatar da ku, menene ya faru, dalili, sai ku ji. Shin daman hukumar makarantar, shi wannan vice chancellor din baya son 'yan ɗariƙa su wazifa ne? In ya faɗi eh, kuka gane cewa baya son 'yan ɗariƙa su yi wazifa ne, to shi kenan mun gane cewa ya zo aiki wa ƙungiya ne, ba aiki wa gwamnatin Najeriya ba. Wannan kuma sai mu tura kotu da shi, mu haɗa a kotu da gwamnati. Yes, yes, ga wani nan lecturer a makaranta, an bashi amanan ɗalibai, amanan 'ya'yan mutane, ya tayar da hankali, ya hana mutane yin addini. Saboda mu wazifa addini, to ba shi da iko kuma ya hana mu yin addini. Muna 'yan Najeriya, muna 'yan makaranta, kuna musulmi, ya hana ku yin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa afdalu ana ma qultu wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na fi faɗa ni da annaban da suka zo kafin ni, la ilaha illallah. Kuma ɗariƙa jaddada imani ne, in ji manzon Allah. Manzon sallama ya ce ku karanta ɗariƙa don imanin ku ya zama tajdidi, la siyama ɗariƙar Tijaniya. Ku karanta ɗariƙa don imanin ku ya sabo, ya zama tajdidi, ya samu tajdidi, ya samu sabantuwa. Manzon Allah sallama na cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illa, jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah. Ku sabanta imaninku da faɗan la ilaha illallah. Ɗan Tijjaniya kullum sai la ilaha illallah 300. Zaka zo wani kawai ya zo ya hana ku addini. Sai mu ji cewa Najeriya a constitution Najeriya an ce a cikin constitution cewa aka ce ba ɗan ɗariƙa kar yayi addini. In dai kai ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, kar kai addini a Bayero University a Kano, sa'annan da Zaria da sauran makarantu da ake samun nan ƙalubale din.
Banda iskanci da rashin kunya kawai. Saboda haka lalle lalle Sufi Movement, wai shin ni abin da ma yake bani ciwon kai shine MSS ɗin nan, Muslim Society ɗin nan, Muslim Student Society of Nigeria ɗin nan, na ce duk musulmai ne, ba na yan ƙungiya ba ne. To me yasa kuka bari Wahabiyawa suka yi yawa a wannan gurin? Ku dawo kuna tare a ciki, ba wai ku ware ku buɗe Sufi Movement. Sufi Movement daban, Timsan yana da matuƙar muhimmanci, mun sani wannan daban, amma MSS ɗin nan, lalle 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 ku zama ku ne a gaba. Mutanen nan kun fi 'yan ɗariƙar Tijjaniya, sun fi su karatu. Ku in kun je sai ku dinga ɓuya. An ce maka a jami'a ana ɓuya ne? Fitowa ake yi. Wa za ka mata wadu a jami'an? Yaran yara sau'inka za ka mata wadu? Wallahi ka sha bone. To kana ɓoye kanka na me? Kai karatu a gidan iyayenka, kana da karatunka nagartaccen karatu mai dalili, kitabu wa suna sa na wai kai kaje jami'a wai kana buya, wai a'a, nan makaranta ne kawai, dan lokaci ne, dan lokacin. To an hana kai ibadanka a wannan dan lokacin, me kake tunanin ƴaƴanka da za su zo baya? Da ƙarshe sai a ce an cancel ɗinsa ɗin jami'a. Kuma ka san mafi yawa yaran masu kuɗi da ƴan boko ba san addini ba. Ga a makaranta ma ba a yi ga abin da ake a makaranta, saboda haka shikenan babu shi, ba addini ba ne, ba daidai ba ne kenan. Su ba abin da ƙungiya suka yi ƙoƙari kenan, suka cusa 'ya'yansu a boko, suka yi 'ya'yansu a custom, a immigration, a police, a soja, a kowane force da ka sani, a kowane ma'aikata in ka je yanzu a Najeriya, wallahi tallahi su ne. Ran da na je Hajji Commission na Abuja ɗin nan, da na je, wa'inda na samu leaders ɗin gurin da suka zo aka karɓe ni, muka zama muna tattaunawa, dukkan mafi yawan su Wahabiyawa da ɗan ɗariƙan mutum biyu ne, kuma suna ɓoye ɗariƙan. Da carbina na je, da carbina, kuma suna a yashe yashe. Sai wallahi tallahi karka yadda ka ɓoye ɗariƙanka. Kina ke da gaskiya, kana da kitabu suna Qur'ani da hadisi, ba za ka iya karewa ba ne da Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka zo kana cewa wai na kaje jami'a ne, ɗan lokaci ne kawai za ka tafi bar su, komai mai wucewa ne, mai wucewa. To an wuce da kai, ai an yi tafiyar ruwa da kai. Shi bai san mai wucewa ba ne ya kafa wahabiyanci a makaranta. Saboda haka yaran yan ɗariƙar Tijaniya, ku tashi ku taimaki kawunanku da yin karatu da kuma yin boko, karatun boko da kuma dagewa akan ɗariƙan Tijjaniya. Kar ka zama lusari ka ce Allah zai yi, Allah zai yi. Dama Allah ne zai yi mana, dama na ce kai ne zaka yi, Allah ne zai yi, amma kuma in kai ƙoƙari. Amma babu da za a yi ka je ka zauna kawai kai ta bacci, carbin ma wani ya batar da shi, ya yarma, sai ya dawo gida ana ya sayyadi, ya sayyadi. Sayyadin me? Sayyadi ka gagara aikin komai, dala gafara nan. Sayyadin waye? Ka gagara aikin komai a dawo ɗariƙa ba me kai ma ɗariƙan Tijaniya? Ga ya me kai guda ɗaya? Kana cewa abi a hankali. Saboda ina kira zuwa gare ku, ne kira na uku kenan. Na huɗu na ƙarshe shine ina kira kuma zuwa ga doktocin yan ɗariƙan Tijaniya da professors ɗinsu, lecturers ɗinmu, lalle ku dinga kishin ɗariƙan Tijjaniya kamar yadda ƙungiya 'yan Wahabiyya suke kishin ƙungiyarsu a cikin makarantunsu, makarantun jami'o'i a Najeriya. Ba wai mutum kawai ya zauna ba yana kallon mutane, mana kallon, yana kallon yaran 'yan ɗariƙa, mana kallon su wai su ba su waye ba. Akwai waye wanda ya wuce ka riƙe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Akwai waye wanda ya wuce cewa kar ka bari a zalunce ka, a ci amananka, a ci mutuncinka kai. Ina mamaki, ina mamaki. Sai an zo sai ka ce, sai ka ji mutum yana cewa hey, hey, ai yaran mu su dinga yin haƙuri kawai, a yi ta haƙuri, komai mai wucewa ne, lokaci ne, komai mai wucewa ne, lokaci ne. Amma kuma a lokacin ake amfani da shi. Lokaci yana wucewa. Da wannan abun aka bari ƙungiya ta yi ƙarfi, har ya kai ga suna da iko, suna iya dakatar da mutane a cikin addini. Wai kana musulmi a dakatar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a cikin masallaci, kai kuma har kana farin ciki. Ni ina mamaki. To tunda yanzu kun hana la ilaha illallah a cikin masallacin, in kun zo yin sallah, dan Allah kar ku ce la ilaha illallah. Dan Allah, dan Annabi, in kun cika yan halak, In kun zo yin sallah, tunda kun hana 'yan Bayero, yaran Bayero University, kun hana su yin wazifa a masallaci, kun hana su la ilaha illallah a cikin masallaci, dan Allah in kun zo sallah ku cire la ilaha illallah ɗin nan, saboda dole shine ake yi a ciki. Kuma Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kaseera, ya ku masu imani ku yi zikiri, zikiri mai yawa. Wannan fa abin da yasa nake magana saboda hadisin manzon Allah: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, falam yastati fa bi lisani, falam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adaful iman. Duk mutumin da ya ga abu mara kyau ya kawo da shi da hannunsa in yana da iko. Hukuma ne shi, vice chancellor ne shi, babban lecturer ne, registrar ne shi, menene shi, babba ne a jami'a, to ya kawar da wannan abin da hannunsa. Ko police ne, ko soja, ko wani abu mai mahukunci dai. Idan ba zai iya ba, to ya zama irin mu, bilisanihi, da harshe, kai nasiha, kai gargaɗi. Ku ji tsoron Allah, lecturers, ku ji tsoron Allah. Fa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ku yi magana, kai adalci, ko da makusantanka ne, ko da ɗanka ne ya kawo, ɗanka ne bawahabiya ya kawo ƙaran ɗan ɗariƙan Tijaniya, to kai adalci. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Ya ku masu imani, ya ku masu imani, idan fasiki ya zo muku da bayani cewa gashi nan 'yan ɗariƙa sun tada hayaniya a masallaci, sai a ce to a je a kira 'yan ɗariƙa, ba a ce an dakatar da 'yan ɗariƙa a masallacin su daina la ilaha illallah ba. Ka hana mutane yin addinin manzon Allah sallama. Ka nemi amsan da zaka je ka ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ranar tashin alƙiyama, da ya ce jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku tajdidin imanuku da faɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama. To ka dakatar, ka ce a dakatar da su, to an dakatar da su. Kuma Qur'ani ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu. Za ku wa'annan 'yan ɗariƙan da kuka dakatar a Bayero University da yin la ilaha illallah, da kuka dakatar da su, to ku san cewa za ku wayi gari, za ku fatusbihu ala ma fa'altum nadim, za ku yi nadama akan aikin da kuka yi. Yanzu kai ɗan ƙungiya, yanzu dan Allah, dan darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai baka ji kunya ba, kana kiran kanka musulmi, amma ka ce a daina la ilaha illallahu a cikin masallaci? Ƙur'ani ya ce innal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Masallaci na Allah ne, ba a kiran kowa a cikin masallaci sai Allah. Kuma an zo ana kiran Allah, ka ce ba ka son a kira Allah, sai dai aikin ƙungiya a cikin masallacin Allah. Za a yi meeting a masallaci, ba ku hana ba. Za a yi launching a masallaci, ba ku hana ba. Duka wannan ba sunnan Annabi ba ne, Annabi ya ma hana. Za ku yi taro a masallaci, kuma Annabi ya hana, kuma kuna yi, ba ku hana ba. Amma za a ce astaghfirullah a cikin masallaci, kun ce a dakata. Qur'ani ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Za a yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim, kun ce a dakata, an kun hana, ku kun hana. Kuma Allah ya faɗa a Qur'ani inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku kun ce kar a yi a masallaci. Za a yi la ilaha illallah a masallaci, kun hana. Kuma Allah tabaraka ya faɗa a Qur'ani ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Qul inna ma annahu la ilaha illallah. Allah alif lam Allahu la ilaha illallah, la ilaha illa huwa. Kuma an ce innal masajida lillahi, masallaci na Allah ne, fala tad'u ma'a Allahi ahadan, kar ku kira kowa a cikin masallaci sai Allah. To za a kira Allah, kun hana. To me kuke so a yi kenan? Manzon Allah sallallahu ana yawaita la ilaha illallah a cikin masallaci. Manzon Allah sallama ya ce a yawaita shi, yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna aw wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah Mafificin abin da nake faɗa da ni da annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah. Abin da annabawa suka kawo, manzon Allah sallama ya zo ya ƙara tajdidi a kansa, ya ce abin da ya fi faɗa kenan. An zo ana yi a cikin masallaci kun hana, a Bayero University kun hana. Me za ku ce wa Allah yanzu? Ku bani ansa, ku gaya mun me za ku ce wa Allah ranar tashin alkiyama? Me za ku yi? Manzon Allah sallama ya Allah ce, Allah tabaraka ya turo shi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Inna arsalnaka, ya rasulullah, na turo ka shahidan, ka zama mai shaida. Yanzu annabi zai muku shaidan cewa kun hana la ilaha illallah a cikin masallaci, kun hana la ilaha illallah a cikin masallaci, la ilaha illallah kun hana. Annabi sallama kuma ya ce jaddidu imanakum bi qawli, jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku sabanta imaninku da faɗar la ilaha illallah. Yanzu kun hana. Da wa'annan yaran ƙungiyar Wahabiyya din da wannan vice chancellor din sun hana la ilaha illallah cikin masallaci. Annabi Muhammadu ya ce a yawaita shi, a sabanta imani da shi, shi ya fi faɗa a rayuwarsa, da shi da annaban da suka zo kafin shi suna yi, kun hana. Allah, manzon sallama yanzu ya shaida cewa inna arsalnaka shahidan, manzon sallama ya shaidan cewa kun hana la ilaha illallah, wa mubashiran, kuma mai albishir. Manzon Allah sallama ya ce albishir, kaji albishir nasin Qur'ani ko? Mubashiran. Manzon Allah sallama ya faɗa yana cewa Allah tabaraka ya gaya masa hadisin Qudsi cewa la ilaha illallah kalami wa ana ma'a man qalaha, man qalaha dakhala khisni wa man dakhala khisni amina min iqabi. La ilaha illallah. Kuma manzon sallama yana cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda ƙarshen magana sai zama la ilaha illallah ya shiga aljanna. Yanzu kun hana albishir da Annabi Muhammadu yayi ya kawo sallallahu alaihi wasallama. Ku gane wannan abin, jama'a musulmi, ka gane. Wa nadhiran, shahidan wa mubashiran wa nadhiran, wa nadhiran kuma mai gargaɗi, mai gargaɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhziluhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, kar ka zalunci musulmi. To kun dake shi, kun zazzage shi. La yazlimu wa la yakhzulu, kar ku tabar da shi. Yanzu kun tabar da su, kun je kun masu sharri. Daman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa ashraru ibadullahi allazina almasha'una bin namimati, ashraru ibadullahi almasha'una bin namima wal mufariquna bayna al ahibba wal ba'una lil bur'a'i al ayna aiba, wal ba'una lil bur'a'i aiba. Shararan mutane, ashararai, mutanen banza a cikin addinin manzon Allah sallama su ne masu suke raba tsakanin masoya. Yanzu kun hana mutanen su zauna su yi zikiri a tare saboda soyayyar da suke wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi, ku raba su. Alfarqu wal wal masha'una bin namima. Sannan kun yada annamimanci, kun je kun hada su da shugaban makaranta, hukumar makaranta, kuma su ƙarya, kuma su sharri. Kun nema marasa laifi laifi, dole kun suna da aibu, kun kirkiro aibu wanda kuka gado daga gurin Zulkhuwaisir da Muhammad ibn Abdul Wahhabi, kun zo kun danna musu. Da ƙarƙashin wannan arsa naka shaida mubashiran wa nazira wada'iyan ila Allah bi iznihi. Kuma manzon sallama Allah ya ce na turo kuma mai kira zuwa ga Allah tabaraka da izinin Allah. Allah ya ce ai la ilaha kun ce kar ai. Manzon sallama ya ce ai kun ce kar ai. Manzon sallama ya ce ai la ilaha illallah shine ma kalmar shiga musulunci din. Kuma ya ce ku yawaita yin sa, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kaseeran, ya kuma su imani ku zikiri zikiri mai yawa. Wani zai ce ai zikiri aka ce zikiri kala kala, to da Allah wane zikiri ne fi kowanne? Annabi sallama ya faɗa mana ce afdalu zikri la ilaha illallah, maficin zikiri shine la ilaha illallah. Yace eh to na ji wannan, to amma dai la ilaha illallah da kuke yi din fa shi daban ne ai. Allahu akbar. Sai muka dana cewa la ilaha illallah, la ilaha illa, sai annabi kuma ya ce jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku jaddada imaninku da faɗan la ilaha illallah. Wannan shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na san shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila bi izni wa sirajan munira. Annabi sallama kuma fitila ce mai haske. Yanzu kuna son ku danne hasken manzon Allah sallama, hasken musulunci, a daina la ilaha illallah. To a kama me? Yanzu kun hana yin la ilaha illallah a cikin masallaci, to me kuke so a yi? Wahabiyawan Bayero University, me kuke so a yi? Kuma yanzu lecturers musulmai 'yan ɗariƙa suna kallo, suna nan sun zuba ido, sun zama hotiho. Allah ya wadaran, Allah wadaran zuciyar mutum ya mutu. Allah ya wadaran zuciyar mutum ya mutu wallahi. Wannan abun yana ci mun rai wallahi. Ni dai in dai ina numfashi, ina numfashi, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya taka sunnan Annabi Muhammad sallama da tafiyar ɗariƙar Tijjaniya ƙyale shi kowaye. Wallahi sai dai an fille mun wuyana. Na me? Mutanen nan mun fi su karatu, mun fi su hankali, mun fi su nutsuwa, mun fi su san Allah, mun fi su san manzon Allah sallama. Kawai sai mu zira ido su yi abin da suke so. Su kaɗai ne Allah ya ce su zo duniya su zauna su yi abin da suka dama. Mu da muke addini masu da suke ƙungiya, su da a ƙungiya fa za a iya sauke mutum yau ɗin nan yayi rashin ladabi, yayi sul adabu wa wanda ba a so, ko yi abin da ba a ce a yi ba a ƙungiya ba, za a ce an sauke ka ko ƙungiya ta dakatar da kai. Ka taba ji an dakatar da wani a dariƙa? Saboda shi addini ne, sai dai ka saba wa sunnan Annabi, ka saba wa constitution ɗin da ke cikin musulunci, shine ka fita a musulunci gaba ɗaya, ba ma ɗariƙa ba. Menene damuwan Wahabiyawa ne? Menene damuwarsu? Allah ne ba kwa son abautawa? Manzon sama ba kwa son abin manzon Allah sallama ne? Kawai mutum ya zauna yana sai dai ka dinga karɓan alert na gwamnati. Ba ka ma ɗariƙa aiki, sai ka zo gaban shehu na magana cewa ai maulana, ai mu ne muke koyarwa a makaranta kaza. Alhamdulillah muna da namu a ciki, amma na hoti ho baya aiki. Akwai wanda suke yin ƙoƙari, amma a cikin kashi 100 wallahi 70 ba sa komai, baccin suke kawai, ba ruwansu. Kuma ɗariƙan ita taimake ka, ita ta sponsor ɗinka, kila ma a Misir kai karatu, kila ma a Morocco kai karatu, kila ma a Jordan kai karatu, kila ma a Saudiya kai karatu. Kuma ɗariƙan ita rigan ɗariƙar Tijaniya ka shiga kuma ka samu wannan alfarman gaba ɗaya, amma kuma baka abin da kake tsinana wa ɗariƙar Tijaniya. Allah wadaran da aka yi lalace. In kana tsoron wai kar wani ne wanda yake taimakonka a Abuja ko a wani mai kuɗi kar ya gane cewa kana zaƙewa akan ɗariƙan Tijaniya ya daina taimakonka, daman ka dogara da shi ne. Da shi ka dogara ba Allah ba. Duk manya da yake tunanin kana shigan su, muna shigan su, amma mu a 'yan Tijjaniya muke zuwa, da rigan Shehu Tijjani muke zuwa, kuma ba wanda ya isa mu tsoron shi wallahi, babu shi, ƙarya ne. In kai kake bani daga yau ka daina, don na ce na tare wa ɗariƙan Tijjaniya faɗa. Tijjaniya ta maka gata, ta maka riga, ta maka wando, ka makale a rigar Shehu Tijjani, a maka alfarma, a baka kuɗi, a baka mota, a baka haji, a baka umra, a baka kujeran kaulaha, a maka kaza, a maka kaza, a taimaki 'ya'yanka, a masu addu'a, a masu komai. Sannan kuma yau kai mai ka taɓuka wa Shehu Tijjani, kana gani ana hana almajiran Shehu Tijjani karanta la ilaha illallah, kuma kana kallo, kana da ikon dakatarwa ka gagare. Annabi sallama ya taimake ka, wa kuntum ala shafa hurmatin min nar fa anqazakum minha. Kun kasance kuna kingin kiris ku fada cikin wutar jahannama, Annabi sallama ya zo ya tsamo ku. Kuma kana kallo addinin da Annabi sallama ya zo da shi a cikin duniya ya tabbatar, ya ce a yawaita yi, an zo an hana a cikin jami'a, kana kallo, kuma kana lecturer a jami'an, kana vice chancellor, ko kuma kana doctor, kana professor, kana lecturer, senior lecturer ko junior lecturer, amma me ka gagara tarewa manzon Allah sallama? Me zaka ce wa Annabi ran tashin kiyama? Annabi ya maka komai, Annabi sallama ya maka komai, amma kana kallo ana tauye addininsa, ana hana kalman da ya kawo wanda tafi kowace kalma, an hana yin ta a Bayero University, kuma kana da ikon ka yi magana, ka yi shiru. Muna jiran a kira mu ne, idan aka kira zai mu je mu da saurara. To kai a matsayinka na babba sai an kira ka, sai ka ce ranka daɗe, an ce an dakatar da yaran mu, me faru? Kuma lecturers din ba sa zuwa, wasu suna cikin gurin ne amma ba sa zuwa wazifa ma, ba sa zuwa, sai su kaɗa musu su tafi gida. Amma in kuna zama cikin yaran nan ana yin komai da ku, wallahi ba wani wahabin da ya isa. Shi kanshi vice chancellor zai ji tsoron taɓa ku, amma kun bar yara ko suna abubuwa, ba dole a dinga taka su ba, manyan su ba su damu da su ba.
Saboda haka mu kiyaye kanmu, jama'a musulmi. Ka sani wallahi amanan Shehu Tijjani sai ya cika. Wallahi tallahi ka ci amanan Shehu Tijjani sai ka ji a jikinka. Wallahi Shehu Tijjani wasa ne? Shehu Tijjani wasa ne? Mutum ya taɓa min Shehu Tijjani ba sai na tali Ibn Taymiyyah ba. Mutum ya taɓa Shehu Ibrahim ba sai na faffasa gwalaken Muhammad Abdul Wahab ba. Kiyaye, gyara kanka bai zama sauke muraba ba. Kar ka taba mun Shehu Tijjani, ba ruwa da Ibn Taymiyyah. Kar ka taba mun Shehu Ibrahim, ba ruwa da Muhammad dan Abdul Wahab. Shikenan, huta roro. Kar ka taba mun Shehu Malarusu, ba ruwa da Bimbasu. Kar ka taba mun Professor Ibrahim Makari, ba ruwa da Usaiminu, ba ruwa na da su. Kar ka taba mun Shehu Dahiru Bauchi, ba ruwa da su Ibn Qayyim ibn Jawziya, Sharu Ibrahim Salih. Kar ka taba mun kayana, ka riƙe kayan ka in riƙe nawa, kowa yayi nashi, ka ci naka in ci nawa, ba ruwa ba ne. Kowa ya shiga taitayinsa. Allah ya kare mu daga sharrin wahabiyya, kuma Allah ya raba mu da tsoro. Allah ka raba mu da mugayen matsoratan nan malalata wanda ba su da wani amfani sai tsoro, sai kuma son girma da kujera. Ya kai ta ba da girman ka, ba ka ma ɗariƙa aiki, ba ka wa sunnan Annabi sallama aiki, ka hana mutane hana su la kana zaune kana kallo. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu. Saboda haka lallai Timsan Sufi Movement of Nigeria, ku dage, na Bayero University, ku dage ku rubuta takarda, ku je ku kai ma Vice Chancellor, ku kai wa office registrar, ku kai dukkan wani office da kuka sani a Bayero University. Na ba ku sata ansa, ku copy ku kai musu, kuma security makarantar ku ba su dukkan wani. Wallahi tallahi ko 'yan shara in suna da ƙungiya, ku ba su takardan nan, kuma ku riƙe kofi a gurinku, kuma yi ƙoƙari ku fito mana da wata, mu za mu ciro ta, kuma ku watsa shi a social media. Ga ɗan uwa Muhammad Usman Gashuwa, yadda yake ƙoƙarin aikin nan, Allah ya saka masa alkhairi, yadda yake rubuce-rubuce wanda duk Najeriya ya magana rubutunsa ba, ban taba gani ba a duniya ma. Ni ban ga ɗan ɗariƙan Tijaniya da yake irin rubutu, ya daure ya zauna ya rubutu irin wannan, ban gani ba. Allah ya saka mai alkhairi. Ku dinga ba su information, za su bayar mana, mu kuma za mu yada duniya ta gashi ana zalunta 'yan Tijaniya. To ku sani, Shehu Tijjani ya ce, wailul liman sabba janbi wa itrati. Kwarin azaba ya tabbata ga wanda ya zagi ko ya ci amana ko ya ci mutunci ko ya wulaƙanta almajirai na da mutanen gidana. Man sabbana wa lam yatub mata kafiran, duk wanda ya zage mu bai tubo ba zai mutu kafiri. Kuma haka abin yake faruwa. Ka gaya mun ba wahabin da ya shahara a Najeriya, ka san shi, ba wahabi ne ya shahara da cin mutuncin sufaye da cin mutuncin ɗarikan Tijaniya, kuma ya mutu lafiya kalau, bai sha bone kafin ya mutu, ya wulaƙanta, ya kaskanta, ya baki, ya turmishe, ya yi shamur, ya sha wuya. Ka gaya mun mutum ɗaya. Assignment. Kullum bi ami wa antum bi khair. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fashin baƙi kenan daga bakin ɗaya daga cikin haziƙai kuma matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos, akan abin da aka yi wa 'yan Tijjaniya na ƙoƙarin hana su ibada a makarantar BUK Bayero University. An ji irin tattaunawa da shi da aka yi, an ji irin maganganun da shi Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos ya yi akan wannan abu. Allah ya kyauta, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.